Eh, gaskiya ne, c'est la vérité. Eh, kowa ya sani, je ko ne abokina. Ai babu wani wanda bai sani ba. Duk 'yan ta'addan da ake samu wai suna zuwa an ɗin ko abin da ya kasance Burkina, an ɗin abin da ya kasance Mali, Niger. Mun sani daga Benin suke duwa. Mun sani. Farka dubul bai wannan shi talan dan banda ya raina mutane baya jin kunya. Kwanakin baya ya ce ba cewa ba wai mu mun gaza tsara ƙasar mu, wai har 'yan ta'adda sun zo sun kawo mai hari. Mu yanzu talan ba shi ba, ko Donald Trump ya ishi dan uban shekallu eta ɗin Niger ya ce mun gaza tsara ƙasar mu, balantana shugaban ƙasar Benin. To yanzu gashi nan kenan da mata nan ne suke hitowa suna shiga. Dama tun kwanaki sai da ne wannan bayani, nace Park Double bai wannan da kuka muna frontier da Burkina, tana frontier da Niger, kenan babu ta inda 'yan ta'adda ke samun territoire ɗin da za su shiga cikin ƙasa su je su yi ta'addanci sai sun biyo ta wannan Benin. In suna da tsaro, me yasa ba su yi control ɗin abin da ya kasance frontier ɗin su ba? In suna da tsaro, duk wani criminal wanda zai hita ta kotan Park Double daga Benin ya shiga cikin Burkina ko ya shiga cikin Niger, sai sun gani ina kayan su na aiki. A kenan yanzu dama su ne in sun zo cikin ƙasashen mu sun yi ta'addanci sai su koma cikin Benin su zauna. To mu wa bisa kan ƙasar Niger babu abin da ba mu iya aikata. Bisa kan ƙasar mu ta Niger ko, billahi allazi la ilaha illa huwa, har sarakuna mun samu wa'anda sun rasa rayuwarsu bisa kan ƙasar Niger, balantana mu sojojin ƙasa. Shi yasa mu in lokaci yayi ko Benin ta kama mu shiga mu yi fatiri mu kakkaɓe mai yan ta'adda uwa da masu ɗan mai musu gindi, wallahi shiga zame. Dan haka mu kan ƙasar mu ta Niger babu abin da ba mu iya. Alheri ya kawo mu, kuma alheri muke nema da ƙasar mu Niger, kuma alheri muke nema da al'ummar mu na Niger gabaki ɗaya. Dan kuwan ga imaji da suka hiddo suna yi da yaren hillanci na sun zo sun kawo mu hari, sun tayi da wasu motoci suna wannan abu da suka gani, mu ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, su jira lokaci. Kuma mame ne, kuma bayan mame ma ai haɗin baki ne da ita Benin ɗin. Duk wani cin amana wanda za a shiga a yi na cewa wai an kawo hari wata bus cikin territoire ɗin Burkina Faso jiska Niger, mun sani da sa hannun Benin ne. Ta ina ne ɗan ta'adda zai shigo? Ɗan ta'adda dan uban shi inda muke da iyaka da Nigeria, ai ga ai yaƙi suna gani. Mutum da ya shigo sai dai mu kakkaɓe mai uwa ya zo, billahi lazi kabarin shi. An turɗin frontier ɗinmu da Najeriya. A yanzu kenan sun ga basira ta ɓace musu, sun dawo an turɗin Benin. Haka kota an turɗin Libi da mun ga ɗan ta'adda kakkaɓe mai uwa muke. Kotan haka Algeria da mun ga ɗan ta'adda shi mai uwa muke, babu wani DC san ni ko sai an turtu su, billahi la ilaha eta militaire ɗin Niger. Mu wai mu ba koyayi ba ne. Union African ƙasa 54 babu ƙasar da bata san ba wace ce Niger. Babu ƙasar da bata san ba wace ce, billahi la ilaha illa huwa, militaire armée ɗin Niger, babu ita. Wace ƙasa ce bata san Niger ba? Mu Nijar tun a da wasu ƙasashe da suna cikin matsaloli na hare-hare mu ke zuwa tare da sojojin Najeriya, billahi lazi la ilaha illa, mu kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sojojin Nijar da na Najeriya har Afirka Central sun je sun warware wata matsala ta 'yan ta'adda. Sun shiga ƙasar Liberia sun warware matsala ta 'yan ta'adda. Sun shiga ƙasashe wa ga wanda kuka ga nan inda muke da ma iyaka da Somaliya ma da kanta. Don haka mu sojojin Nijar ba ɓoyayyi ba ne. Kuma kai ka sani abokina, har yanzu ruwa suna maganin dauɗa. Tunda har yanzu kai ka sani ga kanan da arma ɗinka da tenin karan tsatsan ma'ikwanci na ƙasa kenan. Don haka ku ƙara tashi mu tahi an concentration da wanda ke bada renseignement kan ƙasar Nijar ɗan ta'adda ya shigo, da mai sauke ɗan ta'adda, da wanda aka haɗa kwambil da shi a kawo ma eta ɗin ƙasar Nijar hari ko talakawan Nijar, wallahi dukansu da ta bayyana gawa ne. Yanda ɗan ta'adda yake gawa hannun soja, haka mai ba da sikiran ƙasa da wanda ake haɗa kai mu kashe uban da yayi uban shi ma za a yi, babu wani DC kasiyan. Mu soja kan mutum ya yarda mu samu farabu kan shi, da mun samu farabu kanka ko kan gidanka, mu ba ta da wani DC kasiyan tsakanina da zata Allah. Shi yasa kullum muke gaya musu ciyar namu na ƙasa su tsaye da hankalin soje ɗaya bisa kan ƙasar Nijar, bisa kan IAS. Zancen a ɗauko wani abu wanda ba shi ba an imaji a nuna wai dan dai mutane su ji su ƙara hita daga suciyar na ƙasa, wannan mu ba shi ba ne. Mutum kai sa wannan kan shi. Kuma duk abin da za a hida ma bisa kan wai kai décourager bisa kan suciyar na kishin ƙasarka ko Mali ko Burkina, wallahi kakka yarda da wani abu. Ba a gane suciyar na ƙasa sai matsala ta zo. Shi yasa aka ce ba a gane masoyin gaskiya sai matsala ta zo ma. In matsala ta zo ma biza bi, sannan ne zaka gane lalle wanga masoyinka ne. To haka nan ne soja yake kwamba. Kuma Benin lokaci yayi na za mu shiga da research. Ko shugaban ƙasar Benin muka samu yana da sa hannu bisa kan a kawo ta'addanci Nijar, wallahi tallahi kakkaɓe shi zame. Misil misil wannan da suka ji muna hidi na buma buman bala'i wannan, haka nan ne sai la vérité. Marishal Tchiani ba dai ya ba mu ordre ba, an gama. Mu da ma ordre ɗinmu daga Allah ne, Annabi Muhammadu, Alƙur'ani, shugaban ƙasa, kuma chef d'État Billahi allazi la ilaha illa ma shaddi ko darme ya ba mu order ko dan ta'adda mu muna son ya sa mu hannu a cikin mu in aka hiddo wanda ke da relation da dan ta'adda, a tara al'umma a gwada mu al'umma wanga kun gane shi nan da shi ake hada kai yana ba da a ran sanyi man ɗin ƙasa bisa kan a kawo hari cikin kasuwa, a shanya da bargo, a aza shi, a nuna ma al'umma, a aza mai bindiga da kai tak a kashe shi. A ce mu kowa wa dokan Nijar shi duk uban da aka kama da ta'addanci ko yana ba dan ta'adda gida ya zauna ko kuma yana ba da sikire na ƙasa, ga makomashi nan tak a sa bindiga a kashe shi, babu wani discussion. Kenan na baya su gani su shaida maza da mata, duk uban da ya biyo ta wannan hanya ga yanda za a yi a kashe shi, babu wani discussion. Kuma wanga image din da suka yi suka nuna su ƙananan yan ta'adda ne. Dan ta'adda ai bai san mu yan ta'adda da muka sani nan da shekara 40 ba gudu ba muka san suna yi, tsayawa suke a fafata a kakkaba uban da ya yi uban mutum da uban da ya turo shi ma wannan mission din ta ta'addanci. Kuma mu sai na safe ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba kan Nijar, babu abin da ba mu iya, musulunci ne kawai za mu daga mu kawa, babu wani discussion. Kuma bincike yana nan tun daga Nijar ɗin har ita Benin ɗin, ko talon muka samu yana da sa hannu da wanga abun, wallahi zai ga misil misil ƙasashe insha Allah, balantana wani sa mai zai insha Allah aboki. Wallahi haka nan ne, wallahi abokina gaskiya ne, wallahi inda muke da problem dai haka nan dai ne, saboda Allah da Annabi. Kaga an ta farko dubul bai wannan Benin Nigeria nan ne ya kamata, billahi allazi la ilaha illa azaba kamfani sama da guda 80 80. Wallahi farko dubul bai wannan cikin awa 24, billahi allazi la ilaha illa muka tura iskadiri balande za ta amso Benin gabaki ɗaya awa 24, albarka annabi Muhammad rasulullahi. A cikin kwamfani kwamfani iskadiri balande kawai za mu tura mata, billahi allazi la ilaha illa hatta lan sai an sanyo shi cikin buhu an kama mu marishal de kwardar mecani tsakanin da Allah da annabi an tattauna. Dan haka in suka yarda muka samu farab din suna da sa hannu bisa kan yan ta'adda su keto farancin su shigo Niger, to su kan kansu su shirya atanta tsakaninsu da feyi Nigerian, billahi allazi la ilaha illa babu wanda yake kasiya. Lokaci ne yayi na fisan su droit militaire arme national din Niger, billahi allazi kuma commando para, babu wanda yake kasiya. Shi yasa toujours muke nan en production en concentration, billahi allazi puissance militaire arme commando para game da ƙasa ba gudu ba ja da baya. Komi ana rasawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, amman banda addini da ƙasa. Duk wanda ya rasa addini ya rasa ƙasa, nan ne ya babban rishi. Shi yasa kan ƙasar nan tamu ta Nijar da mutuncin mu da addinin mu babu abin da ba mu iya yi don mu tsare su. Kuma research yana nan muna yi, duk wani bincike yana nan muna yi. Wanga abu wanda muka gani ko kuma har muka samu wasu kaya namu mu 'yan Nijar muka same su cikin Benin, wai da sunan wai terrorist ya tai da su. Shi shugaban ƙasar Benin aikin me yake? Har a samu wai bandi arme cikin ƙasar ya wai har su ƙetare furancin su je su yo ɓanna wata ƙasa, kuma wai har su dawo su shigo furancin kuma su dawo ƙasar su zamna. Wanga abin tunani ne, abu ne wanda duk mai ilimi da hankali da basira zai tsaya yi wannan tunanin abu. Benin duka guda nawa ce? Benin ko jihar Dosso ta kai? Benin ko jihar Dosso ta kai ka kawo ma wasu jihohi. Allah ka tabbatar mu da alheri, ku ci gaba da addu'a insha Allah rabbil alamin. Biyan garda national an toujours en concentration, babu wani discussion. Da an samu prop ta armu da mutum kawai ya kashe shi, wa ya bashi order din ya ɗauki arm? Shi ba fartan ba, shi ya san matsayin arm a Niger. Har yayi to kadiba kaga zamanin baba kunce, billahi allazi la ilaha illa da yake mulki ne na soji shi ma dan an ji kukan bindiga wani wuri, albarka annabi Muhammad, wannan wurin inda aka halba bindiga sai an hiddo uban da ya halba ta, balantana an kashe wani. To amma da yake kasan da wancan zamanin da wanga zamanin ba ɗaya ba ne. Nutsuwa da kwanciyar hankali ma ba ɗaya ba ne da na wanga zamani wanda muke ciki. Wanga zamani muna ƙarni ne na giriz. Dama akwai tarihin wanga lokacin wanda zai zo na wani ƙarni ne zai zo, to wannan ƙarnin kirzi ce za ta kasance duniya gabaki ɗaya. Sai masu zuciya ɗaya maza su ne za su tashi tsaye su kare addinin su da mutuncin su da ƙasar su, kuma a sha musu lahiya. Kenan kawai ku riƙe, da an samu farab ta armu da wani ko dan uban wane ne a kashe shi, babu wanda ya kasan dan ta'adda ne. Mai ba da sikiran ƙasa ko dan wane ne a kashe shi, shi kan kanshi dan ta'adda ne. Wanda shi kullum abin da yake nema a ƙasar Nijar ya ga an tada hankali, ya ga an kawo bambancin kabila, ya ga an kawo bambancin juna, shi kan kanshi dan ta'adda ne wannan. Duka abin nema ne. Kuma an zo wajen yan Nijar gabaki ɗaya kaf, uwan ba ɗaya uban ba ɗaya, babu wanda su kasiyan yare 11 muke, babu wanda bai yarda da wani ba, babu wanda bai armi wani ba. Kenan dan ka albarka annabi Muhammad da Rasulullahi, ku ƙara sa kwantabal ko tan kutiliyan nan insha Allah dan wana. Da an samu farab kawai a kashe shi, babu wanda su kasiyan, mulki ne na soji. Shi yasa kaga Benin ban yarda da Benin ba.
Tun sadda muka yi juyin mulkin nan Benin, dama ni ban yarda da ita ba. In ƙara ebe wani confiance tsakaninmu da Benin tun mulkin Babu Tanja. A lokacin da ya ce zai ci uwan ma shugaban ƙasa bisa kan wai zance na wajen farka wannan. Tanja ya ce farka mu muka gina ta, mu 'yan Nijar mu muka gina ta da dukiyarmu da ƙarhinmu. Ai hajjuju ba aka yi, kuma aka yi shari'a, kuma aka ba Nijar gaskiya saboda ƙarfin mulkin soja. Babu Tanja sai 'yan militaire, Babu Bare sai 'yan militaire. Kenan don haka Allah ya kawo mu sai na safe mu taru mu ba mu ƙasar mu asiri. Duk hoton da muka samu farok na ɗan ta'adda ya shigo kuma ya yi ta ya koma, to canza mu mai da misil misil. Na'urorin mu muna tare da su, kuma da mun auna darajar manzo Allah muka ga inda kawai misil misil za mu saki wannan wurin, babu wanda ya sika siya. Duniya yanzu an ci gaba. Duniya yanzu yanda aka samu ilimi da basira da wayar da kai, alhamdulillah rabbil alamin. Kana gidanka sai ka yaki. Na'urori ne kawai ga su nan. Kuma albarkan manzan Allah mu ba wai zancen mu so kuma Sahel, mu za mu dinga fabrikan su muna kera misil misil na tsaron fiyi Sahel, puissance militaire commando bataillon IS, babu wanda ya kasiyan. Shi yasa ɗiyanku da ƙannanku da jikokinku da ƙannanku da magadiyanku duka a tarukan kwamba. Duk ɗan Niger, laissez le président ya sa hannu da ruwa militar armin Nigeria a koya mai takanika ɗin tsaron ƙasa. Saboda mu yanzu muna gani kawunan mu, mu Allah amsa rayuwar mu za ya mutuwa za mu yi. Kenan ya kasance bayan nan wanda za mu bari mun bar ta saman garan duk foundation na takanika ɗin tsaron ƙasa da kawo mu ƙasa alheri da hiddu arzikin ƙasa kuma a sarrafa ya cikin ƙasa da sai da arzikin ƙasa cikin ƙasa. Mai san arzikin ƙasan mai zo ƙasan mai sai shi ƙarshen soja, babu wanda sai ka sai. Aujourd'hui tout Nigérien c'est militaire, aujourd'hui tout Burkina jusqu'à Malien c'est militaire, babu wanda sai ka sai. Shine militaire bataillon IAS commando para patrie l'amour et intérêt sahélien insha Allah. Bibilla Chani, Bibilla Traoré, Antar Hashimi Koita, babu wanda sai ka sai. Bibilla compagnie para insha Allah. Rike biyan garda insha Allah, Allah ka tabbatar mu da alheri. Amma Benin da tayar da muka samu suna da ransayiman bisa kan shigowar 'yan ta'addan Nijar su koma ƙasar su ko to su shirya ita su, babu wanda su kasiyan. Nijar mai katuruji ce, 'yan tere ne muke neman mu kanmu da ɗiyan mu da jikokin mu da baya ma da bata zo duniya ba ta isko Nijar cikin mutunci da ƙarfin soji. Billahi lazi sama da ƙasa wuta ta tsaron ƙasar Nijar da iko Allah an Burkina Mali insha Allah zan DC kasiyan. Abokina gaskiya ne, abokina na saurari bayanan gaban Allah, gaskiya ne, shi ma yayi magana. Dama Katar ai duniya in kana buɗe ƙasa ƙasa wadda ke shiga negotiation tsakanin ɗan ta'adda da shugaban ƙasa, ko mai shiga negotiation tsakanin ɓarayi da mai kaya, to sai ka je Katar, gaskiya ne. Shi yasa ai kwanaki ta so ta mamashi shigi ɓangaren wajen an sayan president wannan muka mata da zarme da ma dukkan wanda ke suciyan da ita. Saboda wallahi tallahi abin da ya kasance tahiya kan ƙasa haka nan ne abin da bawan Allah ga ya ce na tsakanin wannan ne ƙasa Katar. Yan ta'adda ne na gidan gaba, yan ta'adda ne na kirki Katar ba. Duk bala'in da kuka ga an talla Gabas ta Tsakiya ana kashe mu al'umma wancan shauƙil Hausa na ƙasashen Laraba da sa hannun Katar da Dubai, billahi lazi la ilaha illa, da ita kankanta Saudiya, duk da sa hannun su wannan ƙasashen. Dan haka abin da ya kamata addu'a ce kawai. Bayan addu'a kuma 'yan ƙasa su buɗe idanunsu. Abin da muke so da ita ta ƙasa zuwa wajen General de Corps d'Armée, shugaban ƙasa chef d'Etat, muna buƙatar ya sa hannu duk ɗan Niger, billahi lazi la ilaha illa, a ɗauke ya fartan a koya mai technique ta production ɗin tsaron ƙasa da kare kai na al'ummar ƙasa. Saboda waɗanda mutanen da ka gani suna yi ta neman wani su kawo relation tare da mu saboda rashin tsaro ko wani yanki na abin da ya kasance lecture ko wani yanki na abin da ya kasance toritar ɗin Sahel, wallahi duka ba dan Allah ba suke wannan suciya wanda kuka gani suna yi da ƙasashen da ke makwabtaka da mu. Yanzu yau dai ƙarshen dai tika tika tik su kulla alaka da Benin gadan gadan. Yau ga uban kwaɗai shi shugaban ƙasar Benin ɗin Talon ya kai kan shi Katar. Kai Katar ma ta je ƙasar ka ta azama doka, kuma ta ce dole ka bi dokar, balantana kai ka ɗauki ƙawa ka je ƙasai. Mu dai fa dubul bai wannan za mu ƙara sa tsaro kan mu. An Benin Niger, an Burkina Benin. Wallahi tallahi misil misil wa'annan ko dole ne sai mun aje su wannan yanki. Wannan farka dubul bil ko Misil misil ce za ta shiga tsakaninmu da su, kuma na misil mai cin kilo 20,000, billahi lazi, ba ma wai 1,000 ba ko ɗaruruwa, 20,000, wanda daga nan muka halba in muna son ya je Lagos ko Cameroon ya je, billahi lazi la ilaha illa huwa. Da haka game da mutuncin mu na Sahel, ba gudu ba da baya. Mu dai 'yan ƙasa mu za mu tsara kawunan mu, mu tsara al'ummar mu da tsaron Allah. Ba zancen wata ƙasa ba ta zo ita ce ita za ta tsare mu, mutu ya ƙare wannan. Don haka talon ko Allah ka tabbatar mu da alheri yan Nijar, a ci gaba da addu'a. Mu dai ba gudu ba ja da baya da duk ƙasar da muka samu ta sa hannu 'yan ta'adda su shigo ta ƙasar ta ko wasu sojoji shigo ta ƙasar ta a kawo farmaki, wallahi za mu maida mata misil misil, babu wanda ya kasan. Yanda suke da soja haka mu ma soji ne ƙasashen mu, babu wanda ya kasan. Sahel ma ta soji ce, bibin la militar, billahi lazi sahiliyan alliance des États du Sahel ko a ci gaba da addu'a, ba su nasara insha Allah. Wa man karuna man karalla wallahu khairul makirin insha Allah game da ƙasashen. To a ranar da makon da ya gabata, Groupe Droit de l'Homme namu na Niger jusqu'à African 2, yau mu ma aujourd'hui mardi din Talata, mu ma karan mu 'yan Niger gabaki ɗaya kaf muna magana ne da murya dukkan al'ummar Niger. 'Yan Niger gabaki ɗaya suka ce Faransa babu daidai da ƙwarar zara na arziki wanda take da cikin Nijar. Yau ta yi zancen Imrana na Iranian ɗinta wanda ke nan, ko ta yi zancen kingin ma'aikatu wanda Iranian ɗinta yake nan, na tana son ƙasashen duniya su zo ta yi kasuwanci da su, ta saida musu kadarorinta wa'anda ke Nijar. Yau ita Faransa tana da kadara Nijar? 'Yan Nijar suka ce ita Faransa tana da kadara Nijar? Mi ta zo da shi cikin Nijar? Faransa ko da ta shigo Nijar ta isko ƙasar Nijar, ta isko al'ummar Nijar, kuma arzikin Iranian ta isko cikin Nijar. Don haka nan ta isko shi kuma nan za ta barin shi. GNBN gani nan bari nan, babu wani discussion. Kuboro eta Sultana Nigeria, babu wani discussion. 'Yan Nijar kowa 27 miliyan jusqu'à 30 miliyan suna nan an position bisa kan kare mutuncinsu da addininsu da tattalin arzikinsu na ƙasarsu ta Nijar. Yau ita Faransa tana da bakin magana cewa ta kai makara? Yau Allah na tuba, wata 10 sha nawa ko banza an ba wata 17 baya da ta ce ta kai makara ko shi ne yanzu za ta cewa wai ta sa kadarorinta wa'anda ke cikin ƙasar Nijar wai kasuwa, mai son kasuwa da ita ya zo ta saida mai wai kadarorinta na Irane wa'anda ta mallaka Nijar. Yau ina ka taɓa wannan? Ai ba mulkin soja ba, billahi allazi la ilaha illa, ko mulkin warawalla, 'yan Nijar sun gane gaskiya, ba za su yarda ba da wannan sababa rahe ɗaki da kwarto da ne. Yanzu 'yan Nijar kowa ya shi waje yake bisa kan ƙasar shi da arzikin shi, billahi allazi la ilaha illa, da mutuncin shi. Yau da ta kai makara majalisar ɗinkin shiri, su zo a zauna a yi shari'a, su zo a zauna a yi shari'a, amma ɗauko sulhun wa mun afafa fa ajru ala Allah inna Allah afuwul karim. Cikin afuwar da za mu yi, cikin kishi 100, in mun ga dama za mu bata 25 ko 30. In mun ga dama, sai in mun ga dama za mu bata, in ba mu ga dama ba kuma mu riƙe duka, arzikin mu ne, ƙasar mu ce. Injiniyoyin kamfanin Iranian din su wane ne? Mu ne 'yan Nijar, mu ne 'yan Nijar. Injiniyoyi na kamfanin na Iranian din su wane ne ke shiga inda ake haƙo shi? Su wane ne ke haɗa nin da su yabo Iranian? Su wane ne ke zuba saman motoci? Su wane ne ke ɗauko shi su to da shi? Duka 'yan Nijar ne. Faransa mene ne take da? Faransa bayan kwantaral na shiri na cin amana, mene ne ta sabai? Mutum miliyan nawa ta kashe mu da cutar Iranian? Dabba miliyan nawa ta samu kai asara wadda muna ji muna ga sai dai ta wada ta mutu ba ta ciyuwa? Fazon ɗin Iranian ya kama ta miliyan ban san adadin ta ba. Namomin mu na daji guda dubu nawa muka yi asara, kuma sabab ɗin Iranian ɗin da suke yaddawa sandarwa suna iba Iranian a lashe manfu ban tuka ta kashi ban tuka ta tsawon shekara wajen 70 da wani abu. A sai yanzu jardi dai mulban san ka za ta cewa wai kadara ta wai ta sa ta kasuwa. Me son sayan kadara ta wadda ke Niger, ba ma wai wadda ke Faransa ba ko shi kujuwa, wai wadda ke Niger, me son saye ya zo ya sayi. To mu da su sai muga uban da ke da Niger. Mu dai ko Fir'auna ya dawo ba za mu saki mutuncin mu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ne ya kama mutuncin mu muka ceto ƙasar mu, kuma dan haka billahi allazi la ilaha illa, ba wai zancen wata Faransa ba ko Fir'auna, mu ba za mu daga mu kawa kan mutuncin mu. Da wulaƙanta mu sama shekara 117.
114, ta wulaƙanta mu, ta juya mu, ta yanda take so. To aujourd'hui ɗiyan zamani ba su san wannan ba. A yi ta ta ƙare ne, yan fuwa yan tire yan fuwa setu, babu wanda ya kasiyan. Vive l'Alliance des États du Sahel, vive l'AES, vive la CNSP, vive la armée militaire commando para au Niger.